Masu kallo da sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da muke kawo muku na Dandalin Wasanni. Dandalin Wasanni yakan yi linkaya domin ganin zakulo muku sahihan labarai kama daga nan gida Kanon Dabo. Mukan yi bibiya ga al'amuran wasanni kama daga nahiyar Turai. A wani lokacin mukan gayyato muku masu ruwa da tsaki ko kuma magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama, musamman wanda suke bibiya a nahiyar Turai. A daidai wannan lokaci na samu zarafi na gayyato muku ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da suke nahiyar Turai kuma a gasar Premier League ta ƙasar Ingila, magoyan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ba wai baƙo ba ne, kuma an saba ganin shi a kafafe da dama, musamman fage na shiryawa da kuma rerawa da kuma yin kasancewa a matsayin jarumi a masana'antar fina-finai ta Kannywood. Ba kowa ba ne illa Garzali Miko. Garzali Miko, barka da shigowa a daidai wannan lokaci a wannan shiri namu na Dandalin Wasanni.
Barkan ku dai masu kallon mu, ko kuma in ce masu sauraron mu, tare da Kamaluddini.
A wani zai ce an saba ganin ka fage da dama, musamman fage na a masana'antar fina-finan Hausa, kuma amma sai aka tsince ka a wannan dandali na ɓangaren tamola, fagen wasan ƙwallon ƙafa.
To Malam Kamalu, ka san ita ƙwallon ƙafa kusan abu ne wanda take da mabiya da yawa a duniya. Kama daga kan mawaƙa da masu shirya fina-finai da kuma dai duk irin abin da ya shafi dai rayuwa ta ɗan adam.
Akan ce ɗan juma ne da ɗan jimmai da 'yan wasannin da kuma fagen wasan ƙwallon ƙafa.
Juma da ɗan Gaskiya ne.
To mu dangana ga batutuwa da dama, duba da kakar wasa ta fara nisa, musamman a ƙasar Ingila. A gasar Premier League ta ƙasar Ingila, na tabbata a ƙungiyar da kake marawa baya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ƙungiya ce wadda za a iya cewa uwa ce, musamman a fagen wasan ƙwallon ƙafa a ƙasar Ingila. Farawar da aka yi a gasar Premier, an je ga makonni a mako na biyar an je aka iya samun wannan tangarɗa ta, ko kuma in ce an samu tsaye da gasar, musamman a ɗaya daga cikin iyaye, ko kuma ce uwa sarauniya ta Ingila ta rasu, aka tsaye da wannan gasa. Amma dai mu fara da ita ƙungiyar taka. Ta fara kakar wasan ake gani kamar ba da kafar dama ba, amma izuwa yanzu ƙungiyar ana ganin kamar ta lalubo bakin zaren. Shin me ya janyo ƙungiyar ta fara kamar ba a daidai ba?
To ita dai Manchester United ƙungiya ce wadda take da tarihi a ƙasar Premier League ta ƙasar Ingila, kuma kama da duba da yanayi da ya zo na kowanne tim a duniya yanzu yana siyan zakwakuran 'yan wasa.
Eh, yana siyayya lokacin da aka buɗe musanya kenan da siyayya.
Siyayya. Lokacin da aka buɗe musanyar 'yan wasa, ita ƙungiya ta wato Manchester United ta ta'allaka ne akan sai ta ɗauki Frenkie de Jong.
Eh, dan wasa Frenkie de Jong. To wannan ana ga kamar
abin ya bata, wannan abin gaskiya ya bata tsaiko, ko kuma in ce ya bata tangarɗa maimakon Ta ƙi neman kowa.
Ta ƙi neman kowa. Ita kawai idan ta yana kan wannan dan wasa Frenkie de Jong wanda yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona.
Ita kanta tana ganin ta Barcelona. Daga ƙarshe kuma Allah ya sa Manchester ta samu Casemiro, har ta ɗauko Antony daga Ajax. To da ta fara Premier dai gaskiya ta samu bakuncin Brentford da kuma Brighton, wanda ba a samu an yi nasara.
An samu nasara, wanda a lokacin nan aka ce kun zama wani abun kwatance a duniya baki ɗaya.
Kun zama kwatance. Hakan ya ba da damar cewa sun samu matches guda huɗu wanda suka ci a jere. To wannan matches din guda huɗu, duk ɗan Manchester United na gaske ba zai iya ce maka Manchester ta gyaru ba ko kuma bata gyaru ba.
To wasu ma dai an ce sun yi wani rubutu da kamar manyan baki cewa wai sun dan tafi wai kan katanga.
To gaskiya ko ni na kan katanga.
A lokacin kenan.
Har yanzu ina kan Saboda in ka duba da wasanmu na wannan na Europa Mai daraja ta biyu, kaga ai ba mu yi nasara a gida ba.
A har yanzu ba. Wannan wanda aka kammala na gasar mai daraja ta biyu. To amma ana ganin wai kamar mutuwar sarauniya yana ɗaya daga cikin abin da ya taɓa muhibbar ƙungiyar, duba da 'yan Manchester ita ana ganin kamar tana mara wa ƙungiyar baya.
To ga akwai dai wasa da za a yi wannan satin ma tsakanin
Musamman ana ganin 'yan daƙiƙu ya rage yanzu, a tuni ma aka fitar da jadawali na 'yan wasannin da ka iya ganin su musamman a gasar mai daraja ta biyu a wasa zagaye na biyu.
An fitar, amma ni abin da na sani shine gaskiya duk ɗan Manchester United na gaske ba zai iya ce maka wannan wasa da muka ci na Premier ko kuma wasan da aka ci mu na ko menene
Gasar zakarin nahiyar Turai mai daraja ta biyu.
Ta biyu ba, ba zai ce Manchester wai ko mutuwar Queen Elizabeth ba ne ko wani abu. Ai akwai timatimai wanda duk sun ci wasannin su, kuma su ma suna ƙasar Ingila. Akwai Chelsea, akwai Arsenal.
A Chelsea Kunnen doki ta buga. Arsenal ma an ɗage wasan ta bata buga ba.
Wasanta ta ci Chelsea, wannan ta ci wasa, Arsenal ta ci wasa. Arsenal ta ci 2-1.
Eh, Tottenham ma dai an ci ta kuma ana ganin.
An ci ta, eh, ana a sun ci dai.
A ci 2-0 aka ci su a gasar zakarin nahiyar Turai.
Wannan satin kenan.
Eh, wannan satin kenan.
Yawa, wancan satin ai ta ci wasan ta wanda Chelsea ya ci su musu guda biyu ba.
Eh, wancan satin sun tsallake. Eh, sun tsallake.
Sun tsallake. To gaskiya ni dai a Abinda shawarwarin da zan iya bayarwa kan Manchester United shine duk magoyin bayanta, kowa da irin yadda yake ganin yana so a fito. Wani yana son a fito da Casemiro da Ronaldo.
Tsarin da yake gani.
Su kuma masu ƙungiyar ta Manchester United suna ganin cewa ya kamata wannan darajar da suke yi ta McTominay da Eriksen ita za su ci gaba a midfield. A can sama suna da Antony da Sancho, sai Rashford da suke sa, ko da Martial ya dawo zai zauna a benci. Nan kuma Malacia ne da Dalot, sai bayan su Martinez da Varane.
Da Varane.
Ba za a iya sa Maguire da Lindelof ba.
Ana ganin dan wasa Varane da kuma shi ɗan wasa Martinez kamar sun kawo ƙarshen da ake ganin ɗan wasa Harry Maguire a kaftin jagora ya koma mataki na sai dai ya leƙa ya gani.
To, sai dai leƙa ya gani. Amma kuma baka san inda matsalar take ba.
Eh, to a ina matsalar take?
Shi Maguire leader ne. Idan yanzu to wannan ya tafi, Martinez zai tafi injury, dole bal akwai haka. Varane zai tafi injury. Dole dai matsalar Maguire da kuma wannan Lindelof ɗin su zaka dawo sawa, gara ka riƙa sirkawa tun yanzu. Ko da sun tafi injury,
Kowane lokaci kamar wani sauyi sun ga zamanto cewa sun saba da juna.
Sun saba. Ni yanzu in misali a ce shawarwarin da muke ba Manchester United, a ce za su iya ji da muryar mu, za mu ce Manchester ta koma 4-3-3 ma. A defense ta sa Maguire, Martinez, Varane.
Tsarin uku, 3-4-3 huɗu.
Shi kansa Maguire da ake tunani yana da matsala ya koyi in ma koya Dabarun yadda ko da wasu sun tafi injury
Wannan dabarun. Sai iya ganin cewa zai iya mai gurbin
kamar maganar da Carragher yayi akan Martinez.
Dan wasa Jamie Carragher, tsohon ɗan wasa daga Liverpool.
Daga Liverpool, ai yayi magana akan Martinez, yake cewa wai bai da tsayi.
Eh, to kuma amma ana ganin tsayin nashi yanzu baya nunawa, gashi yana ɗaukan ƙwallaye daga kan 'yan wasanni masu tsayi.
Eh, to ka san ka duba su suka raga wasu mutane ne a Ingila wanda in dai kai ba dan Ingila ba ne, to kawai baka iya ba.
To su kawai baka iya ba.
Saboda in ka duba yanzu mu dawo
Kuma baka ganin kamar wannan dabin na Liverpool da Manchester shine sa shi Carragher yake wannan magana?
Ba shi bane, ai ba su da derby da Man City. Haaland ya ci bal 10, ya kafa tarihi a Premier. Balabalansa sun fi ma wasanninsa yawa.
Wasanninsa yawa.
Ai ba su yi magana a kansa ba.
Gaskiya ne.
Amma yau da ɗan Ingila ne ya kafa tarihin da ya kafa, da yanzu suna magana a kai.
Da yanzu ana ta yaɗa. To dama mafi akasari akan ce ita gasar ta Premier League a kusan kafa ta sadarwa irin wannan ta media kusan ita take zuzutawa na ganin cewa lallai 'yan wasanni na Ingila kamar sun ɗara na wasu ƙungiyoyin da suke ciki.
To, yan manyan timatiman da suke Ingila dai yanzu kusan guda shida ne. Akwai Manchester, akwai Liverpool, akwai Man City, akwai Arsenal, akwai Tottenham ta shiga ciki, akwai kuma Chelsea. To, ba zan iya cewa yanzu a gasar Premier da muke bugawa ba za ka iya cewa ga wanda
kai tsaye
zai iya ci maka gasar ba.
Kai tsaye.
Eh, saboda Manchester, Man City ma da suka fi kowa yawan gwalagwalai, ai kagar sun dawo na uku ma.
Su ma yanayin da suke ciki ba mai kyau bane.
Arsenal ɗin da ake ganin za su iya nasara, da suka haɗu da Manchester, kaga ta ci su.
Sun tafi wasanni biyar ba nasara, sai kuma Manchester ta zo ta ba su tangarɗa.
Manchester ta ci su duk da lalacewa da irin ta Manchester ta
A lalacewa kuma a tana fama da kadami.
Akwai lalacewa a ciki.
To masaurari, kadda ya manta kuna ci gaba da kasancewa da mu ne a cikin wannan shiri namu na Dandalin Wasanni daga wannan tasha tamu mai albarka ta Sarari TV. Kar kuma ku manta ku danna mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa. Za mu je ga zalimi ko ya sha ruwa, daga zarar kuma mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Muka tsaya.
A barkanmu da dawowa a daidai wannan lokaci. Naga an sha ruwa, naga ka fara ɗaukan zafi ne, shi yasa naga gwara kaɗan sha ruwa, saboda na ka ce ka fara hawa kan katanga.
Ya kamata a sha ruwa ba
To kaga ko in kaɗan sha ruwa ta yiwu daga katangar zaka iya saukowa.
Sai in dawo sauko.
To mu dangana ga batutuwa da dama duba da lokaci yana daɗa kallon mu yana kuma hararan mu. A Manchester United da gasar Premier League ta ƙasar Ingila, bayan wasanni da aka kammala, mataki na biyar ɗauke da maki 12. A kwallaye takwas aka sa wa Manchester, ta saka kwallaye guda takwas, kaga ba abin ta ba ta bi. To shin me hakan yake nuna?
8 minus 8 kenan.
Eh, 8 minus 8, kaga babu ƙwallo kenan wadda za a ce tana bi.
Tana bi.
To ya matakin ya kake gani? Shin ka gamsu ƙarƙashin jagorancin shi babban mai horarwa Erik ten Hag? Akwai yiwuwar dai yana ganin cewa nan dai da wata na Janairu ƙungiyar ta yi wa wayewar safiyar yau dai ya nuna rashin jin daɗin sa bisa ga rauni ga ɗan wasa Marcus Rashford ya samu, duba da irin jadawali da yake ganin matashin ɗan wasan yana da shi. Dan wasa Cristiano shi ya rage, Martial yana injury, dan wasa Marcus Rashford yana injury. Gashi za a dawo makon Premier League ta ƙasar Ingila wannan makon da muke ciki, za a dawo fafatawa.
To, tambaya ta farko akan Erik ten Hag da kai mun. Erik ten Hag zai
Shin kun gamsu da irin tsari da yake kai yanzu?
Eh, to ka san kowanne coach da ake kawo Manchester United, 'yan Manchester ai suna gamsuwa da shi. To akwai wasu mutane ne da suke maganganun da duk gamsuwar da kai da shi wata ran sai ya tafi.
Akwai irin su Paul Scholes, akwai irin su Ferdinand. Su wasu mutane ne wanda duk
Wanda ake kira G20 na ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester.
ya G20 na Yawwa. Idan dan aka ce an kawo coach, ba sa barin sa duk tsarin da ya zo da shi Wannan satin za su ce akwai gyara kaza, wannan satin za su ce akwai gyara kaza, ko kuma akan dan bal ma su masa gyara.
Ya yi aiki da shi. Sai su ce yana da gyara.
Yanzu misali kamar wannan yaron Antony da aka siyo, maybe za a iya yin sati 5 bai ma yi ƙoƙari ba. To ba za su ƙyale ba, sai sun yi magana. Wannan dalilin ya sa Pogba-
Buƙatar su ko da yaushe dan wasa ya ga ƙoƙari lokaci zuwa lokaci.
kawai in Su ƙoƙarin da suka yi wa Manchester United, suna so kowa in ya zo sai yayi abin kuma da ba zai yi ba. Ƙwallon ƙafa a duniya ta canja.
To baka ganin kishin ƙungiyar ne yake sa su haka?
Eh, to ai ko da kishi, ya kamata su yi kwaikwayo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa da take nahiyar Turai. Su wanda tsofaffin 'yan bal ɗinsu na da haka suke yi musu.
Yanayin,
Misali yanzu kamar Raul zai iya kallon misali irin su Benzema da suka kasa ƙoƙari a baya, ya ce musu ba sa ƙoƙari, yanzu da suka yi fikin suke ƙoƙari. Ai ba zai Raul ba zai iya gaya musu ba, saboda maybe Raul ya ci balabalan da su Benzema suka kasa ci, amma yanzu kuma sun yi fikin. Ka gane irin abin ai?
Ina fahimtar ka.
Akwai yan yanzu misali akwai timatimai irin su Henry a Manchester, ƙoƙarin da suka yi, su Lacazette da suka zo, su Aubameyang, ai sun kasa, sun yi bakin ƙoƙarin.
Wanda suke yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To kana ganin su sassauta ganin cewa kalubalanta 'yan wasannin hakan zai ka ita ƙungiyar ci gaba?
Shi ne ma mafi yawancin dakule Manchester United. Kowa bai iya ba sai su. Duk ka zo da ƙoƙarin ka, iya abin da zaka iya. Bal ta canja yanzu. Da ni da kai, akwai abubuwan da da ake yi, ko ƙungiyar ƙwallon kafan ka ɗauko ta Pillars yanzu, duk yan ballin da ake kawo wa yaran, sai ka ga Rabi Fele ai dattijo ne. ba sa iya yin abin da su To akwai halitta ta ɗan adam, kowa da abin da zai iya.
Amma kuma yana abin da zai yi. To kowa da abin da zai iya, lokacin ka iya ba mu dama kuma ya kai mu ga ganin cewa dai hakan ka iya yiwa abin da zai iya kai mu a mataki na biyar a jerin kungiyoyi guda 20 a gasar Premier League ta ƙasar Ingila da ita Manchester United take. Ga gasa mai daraja ta biyu ta gasar wanda wasu sukan ce wai gasar gajiyayyu. Ban sani ba, Manchester ita da ake ganin ta a gasar ta wanda ba su gaji ba, musamman gasar zakaran nahiyar Turai, ƙungiyar ta ɗauka ba ɗaya ba ba biyu ba. Ta tafi har ƙungiyoyi, yanzu kuma gashi ta tsinci kanta a nan.
To gaskiya Gaskiya
Real Sociedad makon da ya gabata ta shammace ta, amma daidai wannan lokaci 'yan daƙiƙu ya rage ƙungiyar za ta take wasa tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheriff.
Ta ci ta.
Sheriff ɗin da ake ganin a baya fa ta yi wa wasu kurayen ma irin su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid duka.
Real Madrid Ta ci.
To shin wai me hakan yake nuna?
To gaskiya dai abin da yasa ake cewa league din gajiyayyu ba wani abu bane illa kamar Manchester United.
Ko yawan buga wasanni.
Mu da lokacin da muna kallon Manchester United, in kaga mutum ya taho UEFA, sai dai irin su Tottenham, irin su West Ham.
Ba kwa tunanin ku tsinci kanku a wannan gurin?
A, ba Manchester irin wannan abu.
Eh, ko ku ne sarakuna.
Yanzu maganar da ake, ai Ronaldo bai taba buga UEFA, me hada shi da UEFA?
Gashi bana ai zai tsinci kansa a UEFA.
Bana ya tsinci kansa a cikin UEFA, wanda league ne wanda duk wanda ka gani a nan average player, average team ne suke yi.
Wanda ba su kai irin daraja irin ta su Manchester a baya wake.
Yawwa, Tunda kaga maganar da ake da Barcelona za su buga UEFA, ko aka ce sun buga UEFA ai.
To ita Manchester in ta sako ke. Eh, sun buga, sun cire shi daga rukuni rukuni.
Shine shekara wajen 40 ba su taɓa buga shi ba, ba ma su taɓa buga shi ba ma.
Sai a wannan lokaci.
Sai a wannan lokacin. Amma Manchester ya zama kamar kawai kowace shekara sai an buga UEFA. In an zo Champions League din ma sai a cire ka
Sai an ciro ka daga rukuni rukuni.
Sannan ka ƙara dawowa UEFA.
Sai ka zuwa wannan gasa ta UEFA.
Ai, ya kamata a ce kullum.
To ya kamata lokaci ka iya ganin yadda hali ka iya yi. A na tabbata, ban sani ba, shin Manchester a wani mataki kake ganin za ta iya karkarya? Ka ce dai Manchester City, ban sani ba, akwai na so a ce ma dai Manchester City na shigo da magoya bayan su. Birnin Manchester kulublika guda biyu ne suke gasar Premier League ta ƙasar Ingila, yayin da birnin London kulublika guda bakwai ne suke buga a gasar ta Premier League ta ƙasar Ingila. Shin ita wannan gasa a birnin Liverpool akwai kulublika su ma guda biyu wanda ya haɗar da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool har ma da Everton, duka da suke wannan birni. Shin wannan kofin ta shekarar 2022 zuwa 2023 a wane yanki zai faɗa?
To prediction dai da aka yi na duniya, Liverpool dai bana bata ƙoƙari. Wanda ake za
Ana ganin sai da ɗan wasa Sadio Mane ya taɓa muhibbar ƙungiyar.
Ya taba kuma da injuries da suke da shi. Yanzu abin za mu tabbatar da cewa Sadio Mane ne ya taɓa team ɗin, injuries ɗinsu sun dawo.
'Yan wasanni da suka samu rauni.
In suka ci gaba da rashin nasara, to Sadio Mane ne ya taɓa su.
Shine illar fitarsa.
Man City suna ƙoƙari. League zai iya koma hannunsu. Wannan Graham Potter da ya zo wannan Kai ka sani a ƙungiyar gasar Premier League mutum ne wanda yake da fatan yana da tsarin da Chelsea fa Za su iya kasancewa a rukuni na top 4.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ana ganin yana da tsari da jadawali mai ƙarfi.
To in dai Duk rashin da
Har yanzu da duk wannan rashin nasarar da suke a jiya ma kunnen doki suka yi 1-1.
Eh, ai abin da zaka duba shine shi Graham, ai ka san ana kallon coach.
Yanzu ya karɓa aikin kenan, kar a yi saurin mai hukunci kenan.
In ka dubi yanzu kamar Liverpool, ai Bayern Munich da suka yi wasa da Barcelona. Ai ba wai Bayern Munich bace ta ci Barcelona, coach ne ya ci Barcelona. Akwai abin da
Kana ga Nagelsmann ya fi Xavi gogewa kenan?
Ba sa'ansa bane. Ba sa ai ko a canjin da ya yi na
Ya nuna mai cewa akwai gogewa da ƙwarewa.
akwai gogewa. In ka duba su Leroy Sane, ai ba wasu 'yan bal bane da za a ce sun fi su Lewandowski. Amma shigowar wannan Gavi da Pedrin da yake sawa, dole wannan Frenkie de Jong ɗin ne a wurin.
Dole sai ya buga. A baya ka ce wannan
Tunda wancan su suke buga La Liga na ƙasar Ya kamata a ce in an zo Champions League bawa Wannan su Frenkie de Jong ɗin, su wannan waye, Kessie yake kowa su buga.
Ƙasar Spaniya. Ya gwada, ya ba su dama su ma. Frenkie Kessie, eh. To ko shi sa shi babban mai horarwa na Manchester United, ina magar Erik ten Hag, yake ganin cewa lallai yana buƙatar wancan ɗan wasa Frenkie de Jong.
Ai Frenkie de Jong ɗan bal ne fa wanda duk da ya ƙi zuwa Manchester United.
Har yanzu kuna bibiyar sa?
Ba wai muna bibiyar sa ba, ka bibiye shi a za ka yi, amma dai wannan gurin Gurbin gaskiya shi take buƙata.
Gurbin. In an ce maka yanzu waye zai ci gasar Premier League ta ƙasar Ingila, wace ƙungiya kake gani?
To ni ƙungiya uku ma na ba. Akwai Man City, akwai Arsenal tana ciki, sai kuma Liverpool ɗin.
A ka cire Manchester United?
Na cire su.
Ba ka da yaƙinin cewa to in yanzu kuma
Ba ni da sai mun ci wasa 10 a Premier ba a ci mu ba, zan fara tunani.
Sai kun lashe wasa 10. Wannan shi yake nuni da cewa in har Manchester United bata iya samun nasara wasanni guda 10 ba, ba ta da yaƙinin ɗaukar gasar Premier League ta ƙasar Ingila.
Saboda yanzu ka ci Arsenal kana murna, za ka ci Man City? Ba mu sani ba. Za ka ci Liverpool kana murna, za ka iya ƙara cin su returning match, za ka iya cin Tottenham. Wasan da ya rage, wasan ma da za mu shiga mu da Crystal Palace ne, kuma tun muna da kyau ma ba ma iya cin su.
To wasan da ya rage da Crystal Palace, na tabbata dai a mai sauraro karkace mun katse ka. Za mu ci gaba da tattaunawa lokaci zuwa lokaci, a ba wai dan hirar ta ƙare ba. Na tabbata akwai batutuwa da dama za a iya samun hirar nan gaba, za mu ci gaba da kuma da bibiya. Kar ku manta dai wannan tasha tamu mai albarka ta Sarari TV ita ce take kawo muku wannan shiri na Dandalin Wasanni. Kuma kar ku manta ku yi subscribing, ku danna mana ƙararrawa, kuma ku ga cewa kun bibiye mu. Ta haka ne za mu ga samun ƙarfin gwiwar ganin yadda za mu ga kawo muku wannan shirye-shirye lokaci zuwa lokaci. Saƙonka na ƙarshe ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma wannan tasha ta Sarari TV.
To a saƙona ga magoya ƙwallon ƙafa ta Manchester United shine mu ci gaba da haƙuri. Dama kowane team yana fuskantar yanayi da zai zo ya ta haƙuri kuma sai ya zo ya recover. Sannan kuma saƙon da nake bayarwa, wannan tasha mai albarka wato Sarari TV, ku danna mana ƙararrawa, ku yi subscribe. Wannan tasha mai albarka, duk abin da ya danganci wasanni na ƙwallon ƙafa na duniya da kuma cikin gida Najeriya ga baki ɗaya, ko kuma in ce nahiyar Afirka, in dai ka shiga wannan tasha ta Sarari TV, in Allah ya yarda kawai shikenan, ba wani. Na gode.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan shiri dai Kamaluddin Muhammad Jamil nake jan akalar shirin na Dandalin Wasanni. Mun samu zarafi ga zalimi ko muna fatan Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya. Wannan lokaci na gaba kuma za mu samu zarafin gayyato ka kuma a samu lokacin domin ganin an shigo mana. A madadin dukkanin kafatanin a wanda suka sa ido domin ganin shirin ya zo gare ku, Kamaluddin Muhammad Jamil nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka ta Sarari TV. Mun bar ku lafiya.